Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar manyan kotunan shari'ar musulunci ta jihar Kano ta bayyana matsayarta kan jami'in kotun nan na Goron Dutse da ya habzi da miliyan 35 kuɗin marayun da suka zo kotun don a raba musu gado, har ma daga bisani tafasa cewa rijistara fa ya zuba kuɗin marayu a harkar kirifto. Za ku ji yadda rikici a kan ledar fiya wota ya sanadiyar hallaka wani matashi, sai dai daga bisani abokin nasa ya bayyana cewa wai a yafe shi domin ko wai matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna fargaba dangane da wasu daga wakilansu da suka zaɓa domin dai taimakawa rayuwarsu har ma da kawo musu canji. Wani ɗan majalisa ya sha da ƙyar da duwatsu bayan da ya shiga bultu da sunan zai zo mazaɓarsa domin wani aiki na musamman. Sai dai wannan me ke nunawa? A nan kuma an alakanta mace-macen aure musamman ma a ƙasar Hausa da yawaitar 'yan gutsuri-tsoma 'yan kuci bamu a kowane ɓangare waɗanda ba sa ganin zarau sai sun kai mata hannu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Hausawa kan ce duk mutum mai haƙuri idan har an ƙure shi to fa bai iya martani ba, kuma a wani salon magana na Hausawa kan ce ko dabbar da ake bata yau da gobe ta san mai mata, yayin da kuma mai hantarar ta wanda ke janye jiki a duk lokacin da ya ganta to fa lokaci kaɗai ake jira. Da yawa dai daga 'yan Najeriya musamman ma dai a arewacin ƙasar nan da ake alakantawa da yadda rashin ilimi, talauci yawa 'yan Najeriya katutu na cikin wani mawuyacin hali har ma dai da kwafacewa galibin waɗanda suka zaɓa zuwa can birnin Abuja domin dai kyautata rayuwarsu. Da farko ne dai ringidi-ringidi za a fara saka al'umma a baka, amma daga an kwana biyu kowa zai shiga harkarsa, honorable daga shi sai 'ya'yansa sai kuma waɗanda ya so su matso kusa da shi. Kaɗan daga ƙorafe-ƙorafen da da yawa daga 'yan Najeriya ke yi a kan ire-iren waɗannan 'yan siyasa sun haɗar da yadda galibinsu daga baya idan sun yi landin sun samu kansu ko waya baka isa ka buga ɗauka ba. Al'amarin da da yawa wasu kan ce to ai ba komai, lokacin da za a rama wa kura aniyar ta zai dawo, zai zo wani taro ne ko kuma lokacin zaɓe zai dawo. Wataƙila irin hakan ce ta faru da wani ɗan majalisar tarayya can a jihar Zamfara wanda a jiya rahotanni ke bayyana yadda ya sha da ƙyar a hannun al'ummar mazaɓarsa a lokacin da ya zo wani taron ɗaurin aure. Ɗan majalisar dai da aka rawaito ya fito daga yankin Sabon Birni, da kyar dai jami'an tsaro suka fidda shi daga wajen bayan da jama'ar mazaɓarsa suka fara yi masa atire tare kuma da ɗebo madokai, wanda a ƙarshe dai da kyar 'yan sanda suka fidda shi daga wajen.
Abin da nake tsoro, ran da duk talakawa sun ka ce wannan lamari kuma sun gaji, wallahi ƙasar nan za a rigi-rigi.
Rikirkice 'yan talakawa suka gaji.
In ya so mai babu ya zo ya yi.
Ya kware kuwa.
Ya ta yi maka.
Ire-iren waɗannan matsaloli har ma dai da waɗanda ta iya yiwuwa ba su kai ga fitowa waje ba, 'yan Najeriya galibi talakawa na da damuwar cewa idan har an yi zaɓen ƙarshe ka tura mota ne ta kuma bulbule ka da hayaƙi. Daga yau dai filin Ƙwaryar Ƙira zai fara ɗaukan kaɗan daga saƙonninku dangane da yadda kuke ciki a yankunanku a dangane da wakilan da kuka zaɓa. Muna fatan a aiko mana da saƙon murya kaɗai, cikakken suna da adireshi da kuma yanayin da aka kwana a yankinku dangane da wakilan da kuka zaɓa ta kan manhajar WhatsApp a kan lamba 08134982159. Muna fata za a aiko mana da martani da kuma al'amarin da ya shafi al'umma kai tsaye, ba wai abin da ya shafi wani mutum shi kadai ba. To daga jihar Zamfaran kuma bari mu dawo jihar Katsina, a inda rundunar Hizba sojojin ma'aiki sun cika hannu da wasu matasa samari da 'yan mata waɗanda suka ce sun tashi ballinsu ne a wani gida can a ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar ta Katsina, bayan da suka ce ba abin da ake a wancan gida illa zaman uwa ba kwaba. Hafsatu Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
Hukumar ta Hisba a ƙaramar hukumar Ɗandume ta kama wasu maza da mata a wani gida da ake zargin ana amfani da shi wajen aikata baɗala. Sumaman ya gudana ne ranar Laraba 17 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki. Wannan na cikin sanarwar da jami'in sashen fasaha na sadarwa na hukumar Hisba a ƙaramar hukumar Ɗandume, Malam Abdullahi Muntari ya fitar. Ya ce sumaman ya gudana ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin kwamandan ayyuka Malam Aliyu Ahmed. Sanarwar ta ce an kama mutane ne yayin wani sumame da jami'an Hisba suka kai gidan bayan samun rahotannin aikata munanan ayyuka a cikinsa. Hukumar ta Hisba ta bayyana cewa za ta ci gaba da aiwatar da irin waɗannan ayyuka domin daƙile ayyukan baɗala da sauran ayyukan da ke rushe tarbiyya a ƙaramar hukumar ta Ɗandume. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'ar baki ɗaya.
To ai Hafsatu, kowa ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Yanzu kuwa sai harabar hukumar da ke kula da manyan kotunan shari'ar musulunci da ke nan Kano, wanda a yau hukumar da ta ɓara a dangane da batun turka-turkan nan akan batun magatakardar kotun shari'ar musulunci da ke Goron Dutse, Mahmud Sadiq Mahmud, wanda aka yi zargin yayi sama da faɗi da kuɗin marayu naira miliyan 35. A jiya dai mai sauraro mun kawo maka koken waɗannan marayu waɗanda suka bayyana cewa a halin yanzu dai zaman duniyar su ya gigita, musamman ma dai la'akari da yadda kuɗaɗen nasu ƙarshe ta dai tabbata sun yi ɓatan dabo ɓat a hannun shi wancan magatakardan kotu. To sai dai a lokacin da yake zantawa da manema labarai, babban magatakardar kotunan na jihar Kano, Alhaji Abubakar Haruna Khalil, ya bayyana cewa ko kaɗan hukumar shari'a ta jihar Kano ba ta da hannu akan wani al'amari, kuma daga binciken farko suka fara ganowa laifuka ne ɗaya bayan ɗaya wancan matashin rijistara finance, wato shi Mahmud Sadiq Mahmud, ya aikata, domin kuwa a hukumance ma haramun ne ga kowane ma'aikacin kotu ya karɓi kuɗin da duk ya shafi kotu ta asusunsa na ƙashin kansa. A don haka ne ma a binciken farko da kansa da kuma bayanan da suke a hannu ya tabbatar musu da cewa ko ƙarfan fana bata shiga asusun hukumar shari'an ta jihar Kano ba. Amma dai Mamuda Sadiq Mamuda tuni suka miƙa shi ga hannun 'yan sanda domin faɗaɗa bincike.
Finance registrar na wannan kotu ya yi pleading ko kuma ya yi da'awar cewa wannan kuɗaɗe babu su. An neme su an rasa su. To take anan na ce to lallai a zo min da shi. Za a zanka aka zo da shi, na fara bincikarsa da na ji akwai tuhuma mai ƙarfi a kansa. Abinda na fara yi zance na gaskiya ce to ba za a saki maciji a ciyawa ba, wannan al'amari tun da abin da wanda yake shafi dukiyar jama'a dole ya kamata a yi bincike. To sai na haɗa shi da 'yan sanda nan, na ce a je a nan wajen DPO na filin hockey tunda muna kusa da shi, akwai proximity, ya yi bincike akan case ɗin nan. To kuma tun lokacin gaskiya ina matsar har yanzu ba a sake shi ba saboda binciken ake yi. To wannan abu na farko kenan, kamar mataki na bincike. To wannan shine abin da na sani. To kuma daga baya sai na ji abin yana ta ƙara ƙarfi.
Su kuɗin da ake yi naira miliyan 35, shi wannan rijistara kamar kuɗin ya karɓe su ne cash a hannu ko kuma transfer?
Eh, zance na gaskiya wato asali su masu sa kuɗin wanda kusan malayoyinsu ne nake ji, ba ma nake ji ba, haka ne suka je ka samu alƙali suka ce za su sa waɗannan kuɗaɗe. Sai kirawo shi registrar ɗin da ake magana a kai, shi alƙali kenan, ya ce da shi to ka ba su account number na judiciary, za su sa Shari'a Court of Appeal, za su sa kuɗi. To bayan sun tafi, shi sai a yanda bayanin ya zo sai ya ba su account number, personal account number ɗinsa. Da suka duba sai suka ce to ai wannan account number ɗinka ne. Sai ce eh to ai account number na judiciary yana da matsala, a namu ake sakawa, mu kuma sai mu cire sai mu kai. Wannan dai shine abin da ya faru. Sai kuma suka yadda suka saka wannan kuɗi a cikin wannan personal account number. To abin da nake so in ja hankali a nan a matsayin wanda yake shi lauya masanin shari'a, gaskiya da a lokacin ya kamata a ce su koma wajen shi alkali din, sai a to ga abin da ya faru, ka ce ya bada account number a madadin ya bamu na judiciary kuma sai ya bamu na shi personal. To amma ka san su mutane kowa da irin nasa tunani, musamman in guri ana ga uban guri ne, la'alla suna ga in aka faɗa bincike kwana 'yan sanda ba wanda ya isa ya ce kaza ne sai an gama an kai wa kotu, tunda muna kiran wannan FIR, First Information Report, shine complaint din yake ciki, wanda kuma za a haɗa ta da dukkanin statements da in akwai wani da ake zargi ya ci kuɗi, to ai 'yan sanda in the course of investigation za su gayyato shi kuma za su sa shi a cikin bincike. To sai an je kotu ne sai a bayyana abin a bankare.
Sai dai daga bisani Abubakar Haruna Khalil, babban magatakardar kotunan na jihar Kano, ya bayyana cewa sun danni ƙirjin waɗannan marayu tare kuma da tabbatar musu da cewa idan Allah ya so kuɗaɗensu za su fito, ko ƙarfan fana ba za ta yi ciwon kai ba.
Mu dai anan abin da muka sani, shi wannan finance registrar shine kaɗai a yanzu wanda muke kyauta san shi ci wannan kuɗi, kuma shine wanda muka ce a tsare. To amma wannan ba zai hana 'yan sanda kuma su gaito wanda suna tsammani da hannu a ciki ba. To amma da abin da ake ciki yanzu, ana dab da zuwa kotu, kotu za ta bayyana wa'annan abubuwan insha Allah. A ba shi bai faɗi kuɗin ba a interview ɗina da shi, illa kawai ya faɗa ne a wajen shi DPO. Abin da ya kawai da zaman shi ne wannan kuɗi da ɗauka ambata shi ne miliyan 36 ne ko da biyar kai, miliyan 35. To shi ne abin da ainihin muka samu bayani a kai. To saboda kin kuma ai kamar yadda ta faɗa, shi bincike shi zai bayyana gaskiyar al'amari. Kuɗin nan ba su kai haka ba, a haka ne ko kuma sun fi haka, to kuma bincike shi ne zai haifar da abin da ake buƙata.
Daga ƙarshe, ranka daɗe, kusan kowane irin aiki akwai ƙa'idojinsa da abubuwa. Akwai kira da ake ƙara yi da shi musamman ga ma'aikatan kotuna dangane da su ƙara wato tuna ƙa'idojin aikin da suka wato saba layar rantsuwa a kansu tun farkon lokacin da suka shigo, musamman abin da ya shafi harkar kuɗi.
Wannan kam kira da babban murya makwa, musamman kaga shi aiki na kotu abu ne mai hatsarin gaske. Allah ya sani abu ne mai hatsari. Duk irin yadda zaka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi gaskiya a ciki, to ka san akwai wa'inda fa zaka yi hukunci a kansu. To su a gurin su ai kai baka da gaskiya. Saboda haka zai je su tafi yaɗa abubuwa dole za su yi. Saboda haka ma'aikacin kotu, alkali ne ko rijistara ne ko ma dewa ne, wajibi ya kasance yana bibiyar abubuwa, yana tafi da su a hankali cikin nazari da nutsuwa. Da kuma abokan aikin shi na nufin lauyoyi, bai kamata su kawai saki baki ba, abubuwa suna tafiya ba tare da sun yi bincike a kansu ba. Dole ma'aikacin kotu, mu kuma alhamdulillah mu a nan site ɗinmu, mai girma Giran Dikadi, wato har kullun a tsaye yake akan abun nan, tunda kullun kaga ya saka mana duk sati, duk wata kai sai an zauna an kirawo alƙalai, an zauna an ba su training na musamman don kula da harkokin aikin su. Su kuma risarorin nan muna kiran su lokaci lokaci, muna ja musu kunne, muna ja musu hankali, muna nuna musu aikin ga da ya kamata a yi. A patron sai a da muka da kamar wannan sun riga sun karanta kuma sun san abin. To amma ƙarshen abin shine a zancen da ake ta yi, sisin kwabo zuwa yanzu bai faɗo cikin lalita ko in ce aljihun shari'a Court of Appeal ba. Abu ne aka yi tsakanin su waɗannan mutane ko lauyoyi da kuma shi wannan ma'aikaci ainihin na shari'a, wanda kuma bai yi da yawun ma'aikatar shari'a ba. Inda ya da yawun ma'aikatar shari'a, sai mu ce shi alkali shine wakilin mu, zai ce ka je ka sa a personal account ɗinka. To zuwa wannan gaskiya bayan da muka samu ba a yi haka ba. Sai a saka a cikin account number na judiciary kuma ba a saka ba.
To babban fatan dai har kullum Ubangiji ya kare mu da faduwar kuttun fitsari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Hafsatu Ahmad Dandago, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.